Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Zainab Hussaini. Ka faɗi gaskiya a duk halin da ka tsinci kanka, domin duk wulaƙancin mutum bai isa ya wulaƙanta ka da gaskiyanka ba. Sannan duk abin da zaka faɗa, ka faɗa domin Allah, ba don mutane su ce kai mai gaskiya ne ba.
Kar kana raye kuma ka kashe harshenka da zuciyarka ta hanyar barin ambaton Allah. Da ambaton Allah zukata suke samun nutsuwa.
Duk ƙiyayyar da aka maka, kada ka yi wa wani ƙarya akan abin da bai dace ba, ka faɗi adalci a kansa. Ba yaudara mafi muni da zaka yaudaru da shi kamar ka ga cewa sai ka ajiye addini a gefe kafin ka yi rayuwa.
Kada dan ka taimaki wani ka yi masa gori. Wannan abun da ka taimake shi, ko da kai ko babu, tunda Allah ya rubuta cewa rabonsa ne, dole sai ya samu. Ka yi wa Allah godiya da ya ƙaddara kai ne sila, ba gori ba.
Kada ka bari maƙiyinka ya gane abin da yake ƙona maka rai, domin ya samu abin baƙanta maka kenan har ƙarshen rayuwanka.
Mu sani cewa ba mu kaɗai ba ne, duk abin da muke rubutawa, mala'ikun Allah ma suna nan tare da mu suna rubutawa.
Kada ka yi ma wani abin da ba ka so a yi maka. Ka kiyaye cutar da mutane ta kowane ɓangare. Abin da ba ka so a yi maka, kar ka yi ma wani, don su ma mutane ba sa so.
Ka yi farin ciki da farin cikin ɗan uwanka, ka yi wa kowa fatan alkhairi. Duk wanda ka gani a cikin damuwa, ka yi ƙoƙari ka ga ka sa shi farin ciki. Kada ka ƙullaci kowa a cikin zuciyarka. Ko da ka ga wani abin da zai cutar da ɗan uwanka musulmi, ka yi ƙoƙari ka ga ka kawar da shi.
Yawan ambaton Allah yana samar da soyayyar Allah, kuma ya gadar da nutsuwa da arzikin duniya da na lahira.
Ka guji abin hannun mutane don mutane su so ka. Ka fahimtar da mutane ta abubuwan da Allah ya fahimtar da kai na ilimi ko kuma arziki.